Na biyu, akwai tambaya game da Isra'ila, Amerika da kuma ƙasar Iran. An yi wannan tambayar, na lissafa ba zai kasa 20 ba. To sai na ga cewa ya kamata in ɗan taƙaita bayani a kai. Babu yadda za a yi mai goyon bayan ƙasar Isra'ila ko kuma ƙasar Amerika. Akwai manya-manyan malamai waɗanda suka yi bayani game da wannan matsalar, ana iya koma ma bayaninsu. Nan Sokoto, bayanin da na gamsu da shi shine bayanin Sheikh Nura na Ta'ala Hausare. A Kano kuma na ga bayani daga malamai biyu. Akwai Sheikh Bashir Alfurkan, sannan akwai Sheikh Sani Rijiyar Lemu. Duka na gamsu da bayaninsu. Ba zan duk wanda la ilaha illallah ta haɗe mu da shi, ba zan tunkuɗe shi in ɗauko wanda bai yarda da Allah ba kwata-kwata, ko bai yarda da Annabi Muhammad ba kwata-kwata. An fahimci wannan? Da haka muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya kunyata ƙasar Isra'il, sa'annan ya kunyata ƙasar Amerika.
Amin.
Sa'annan da karatunmu a kan Suratul Isra'i ne, na tabbata da mun kawo daidai wannan faɗan. Wallahi tun ba a yi shi ba na san za a yi shi. Dama na koro ne har sai tashin kiyama. Wannan faɗan da suke yi ba da Iran suke faɗa ba, da musulunci suke faɗa ga baki ɗaya. In sun gama da Iran, wata ƙasa suka yi. In sun gama da ita, wata ƙasa suka yi. In sun gama da ita, wata ƙasa suka yi. Haka za su bi, haka za su bi har sai sun kai Makka. In sun kai Makka, za su rusa ɗakin Ka'aba, kuma yan sun rusa shi, ba a koma gina shi. Masallacin Annabi zai shekara 40 ba a yi sallah ciki ne ba, zai zama ɗakin kwanan dabbobi, zu za su mayar da shi. Allah dai ba zai ba su damar su tuna ƙabarin Annabi ba, ba zai ba su damar su tuna ƙabarin Abubakar As-Siddiqul Akbar ba, ko ba zai ba su damar su tuna ƙabarin Umar Al-Faruq ba. Amma za su kora kowa garin Madina. Don haka fitina ce wadda take ta kunno kai yanzu, ta fara ne. Amma daga baya kuma Allah ya ce zai ba musulmi, zai bayar musu ɗauki, musulmi su sake zaburowa, su kuma su yaƙe su, su maishe su, har sai ya kasance ba Yahudi yana gudu ya ɓoye bayan dutse. Allah ya ba dutse dama ya yi magana, ya ce, "Ya Muslim, haza Yahudiyun tahati." Ya kai musulmi, ga ba Yahudi nan ƙarƙashi na, zo ka kashe shi. Itace duk inda ya shiga za su tona asirin shi, illa algarqad, sai wani icce da ake kira algarqad, shi kaɗai ne ba zai tona asirinsu ba. Wani zai riƙe baki ya ce dutse ya yi magana. Wanda al'amarin Allah ne, inna ma amruhu idza arada shay'an.
إنما أمره أن يقول له كن فيكون.
Ta innama amruhu, abin sanin kawai al'amarin Allah, iza arada shay'an, in yayi nufi aikata abu, zai ce kun, zamo, fa yakunu, sai ya zamo. Yanzu kai kana magana lafiya lau, sai Allah kawai ya ce ka bar magana, shikenan baka kowa magana.
الله أكبر.
Akwai wani yaro wanda yauce ɗaya ya tashi ya shiga da dare, yana fitowa sai ga duhu, shi ke da idanuwan shi suka rufe. Aka zo min da shi har Kano muka tura su domin a mai magani. Sannan Allah fa'alun Lima yuridu ne, mai aikata abin da ya so ne.
لما يريد.
To faɗan ne za a gwabza, Yajuji da Majuju za su bayyana, Dajjal zai bayyana, Mahadi zai bayyana, Annabi Isa zai bayyana, duka cikin Suratul Isra'i. Ƙarƙashin wannan ayar sai mun kai har can, sai mun kai har ranar Juma'a ƙarshe wadda ba ta da Asabar.
الله أكبر.
Sa'annan mu je ga aya ta gaba. Da haka ko yanzu kila muna da ƙasar ya kai kaman 15 kan wannan ayar kuro. Don haka ba mu goyon bayan Amerika, ba mu goyon bayan Isra'il. Su kuma Iran muna ƙara kira gare su cewa sun ga aibin goyon bayan Amerika ko? Lokacin kashe Saddam Hussaini suna faɗin an tafi nar, yana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai da ya maimaita haka so huɗu, na biyar sa'an nan suka saki hangin ɗin, sai da wuyan shekari. So kun ga sun goyi bayan US, to yi kuma ga ta kansu. To mu ko ba za mu goyi bayan US ba, ko ba za mu goyi bayan Isra'ila ba, za mu goyi bayan su ne, su dai muke goyon baya. An gane? Saboda me? Saboda kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta haɗa mu da su. Saboda ta haɗa mu da su. Sannan wannan ƙur'anin ya haɗa mu da su. Sannan mukan haɗu masallaci ɗaya mai sallah ko? Da dai sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa da addinin Musulunci a ko'ina, ya tozartar da dukkanin waɗanda suke faɗa da addinin Musulunci, ya tozartar da waɗanda suka tayar muna hankali a cikin ƙasanmu, da waɗanda suka ba su makami, da waɗanda suka ba su tsaro, da waɗanda suke karɓan kuɗi suna zubar da jinnan 'yan uwansu musulmi. Allah duka muna roƙo Allah ka tona musu asiri, kuma Allah kai musu yadda ka yi ma Adawa da Samudawa.